Yanzu dubu wannan jeren da muka yi, dubu wannan zaɓen da muka yi, yau ya tashi a huhun ma a hu. Gashi nan ministan shari'a da kansa ya fito ya gaya duniya, zaɓe na ƙananan hukumomi a Najeriya, in dai ba a bada wata 6 ba aka yi zaɓen, wannan zaɓen sunansa rushashe. Ai ko ba da Kano yake ba, ko da wa yake, duk ya kira Najeriya. Wallahi saboda Kano aka yi wannan maganar. Wallahi ka ji na rantse maka Kabiru, saboda jihar Kano aka yi wannan maganar. Kuma an yi wannan maganar ne daga wasu shugabanninmu daga Kano suka je suka bada sanarwa. Yau wata 2 aka yi zaɓen nan ba a kwan kaɗan ba. Suka ce wannan zaɓen ga yadda aka yi shi.
Ta rikita mace ta kada miji da wannan zaɓe.
Ai ba ma miji ta kayar ba, ta karya miji ne.
To.
An kaji ta kada miji ma ƙaramin aiki ne wannan, mace ta karya miji dai. Ba sai an ta kada shi ba ta yi zai tafi nema ba, amma an ta karya shi fa ai sai jiya ko.
Da alama dai a iya cewa sunan zaɓen ciyamomi na Kano saba likita auren bashi ba a biya ba mata ta tsere. Domin dai a wannan rana ne aka wayi gari jaridu sun buga labarin inda aka ji Anthony Janar ko ministan shari'a na ƙasa yana cewa duk zaɓen da aka gaza ba da bayanin sa na watanni 6 sunansa tubalin toka. Abin da Garba ya zo a sukwane yana faɗin ga irin ta nan, daman ya san akwai magana an da kibiri da rani, amma tun da yanzu ya gane ashana ba shakka an bani.
Wannan jeren da muka yi, dubu wannan zaɓen da muka yi, yau ya tashi a huhun ma a hu. Gashi nan ministan shari'a da kansa ya fito ya gaya duniya, zaɓe na ƙananan hukumomi a Najeriya, in dai ba a bada wata 6 ba aka yi zaɓen, wannan zaɓen sunansa rushashe. Ai ko ba da Kano yake ba, ko da wa yake, duk ya kira Najeriya. Wallahi saboda Kano aka yi wannan maganar. Wallahi ka ji na rantse maka Kabiru, saboda jihar Kano aka yi wannan maganar. Kuma an yi wannan maganar ne daga wasu shugabanninmu daga Kano suka je suka bada sanarwa. Yau wata 2 aka yi zaɓen nan ba a kwan kaɗan ba. Suka ce wannan zaɓen ga yadda aka yi shi. To kaga maganar da nake ta faɗa shugabanninmu na nan jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya da 'yan APC mu gaba ɗaya. Cewa mu haɗa kanmu mu gudu tare mu tsira tare, duk abin da za mu yi mu tsira da mutunci a jihar Kano ya halatta mu yi shi mu tsira da mutunci ko dan Najeriya. Ai fargan mahauci suka yi, sun kasa sanin me yasa ya haukace, amma kullum abin da yake faɗa, na daina fawa. Da yau na daina fawa. Shi mahauci wani mahauci ne kullum yana yawon neman fiɗa.
Na'am.
To ranar yana tafiya sai ya gaba da wani mai faskare da gataransa a hannu.
To.
Mai faskare ya ce da shi, malam mahauci ne kai? Ce mahauci ne. Ya ce me kake? Ya ce neman aiki nake yi. Sai ya ce zo mu je in kai ka wani gida, na yi musu faskare amma sun ce da ni in samo musu mahauci mai aikin nama.
Na'am.
Sai ya ce to raka ni. Da ya raka shi ya je ya kira mai gadi, mai gadi ya buɗe.
To.
Ya ce ga mahauci. Ya ce ka iya fawa? Ya ce na iya. Ya ce to shigo gida. Mai faskare ya tafi faskarensa, shi ko mai gadi ya kulle ƙofa. Kaga mahauci ya shigo gidan masu neman gyaran nama ko?
Ya ne.
To da ya je ya nuna masa mutane guda biyu a yanki ɗan adam. Ya ce su za ka feɗe.
A'a.
Ya ɗaura hannu a kai ya ce kai mahauci, kaga wannan na gefen nan mahauci ne ɗan uwanka, da aka zo aka ce feɗe wannan ya ce ba zai feɗe ba.
To.
Domin shi yana tsoron Allah, shi ne shi ma muka yanke shi. To kai ma in kana tsoron Allah ba za ka feɗe ba, kwanta mu yanka ka ko mu harbe ka mu yanka ka. Mahauci haka yana ji yana gani gyara gawawwakin mutane guda biyu. Wannan tarihi ne mai muni, tarihi ne na duniya. Ka gane?
Na'am.
Aka sallame shi kuma aka ce je ka. Da ya fito ya zuba kayan fawa ya dinga tsalle yana daga yau na daina fawa, shi dai daga nan ya rasa hankali. To ai ita ce take samun gwamnan Kano fargar jaji da fargar rayuwa, wadda kullum ta Allah muna gaya musu cewa duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah, mu duba halin da muke ciki na rayuwarmu da halin da muke ciki na zamani.
Yani.
Ita ce ta sa shi ma ya fito yi waccan kalma akan gwamnan Kano, ai tsohon gwamnan Kano.
To ai wannan zaɓe da shi ministan shari'a ya ce duk zaɓen da aka yi wata 6 ba tare da an ba da notice na wata 6 ba sunansa rusasshe. Har da jihar Kano kenan?
To ai duk Najeriya fa ya ce. To mu na ma da aka bada wata 3, kuma wata 3 ma da aka ga abubuwa sun to kar ai waccan doka sai aka maza aka rage. Ai namu wata 2 aka yi zaɓen da yan kwanaki ko?
Wato wannan tsarin dai an yi ba a yi ba, an dafa kaza an yar an sha romanta.
To yanzu ina amfanin mu zo mu wannan asara gaba ɗaya da mu da yan Kwankwasiyar a jihar Kano? Ina amfanin wannan asara?
Babu amfanin baɗi ba rai.
Shi Bahaushe yake cewa kilu ta jawo bauko?
To.
Shi ne wancan misalin da na baka aiko?
Gaskiya ne.
To duk abin da za mu yi, mu haƙura da inda muke, Allah ya bar mu a inda muke, kuma muna matsayin mu yadda muke, mu ji tsoron Allah. Idan kai gwamna ne Kabiru, ka tsaya ka wahalta wa al'umma, ka sauke musu haƙƙin da yake kansu, kar kai son zuciya.
Wai anya bakin ka ba kuskura kuwa?
Ba magana ce ta kuskura ba Kabiru, magana ce ta tsage gaskiya. Mu mun koya mun iya.
Ai saboda dama idan ka ce su kiyaye wasu abubuwan suka haike a ƙarshe ba a jin daɗi.
To yanzu dai kaga ai ba ni na sa ministan shari'a ya bada sanarwar nan ba yau ko? Ga ta nan a jarida, kai ma ka gani, shi yasa ni ma na yi magana ko?
Gaskiya ne, tana hannuna ma jaridan nan.
To me makomar siyasar Kano? Kullum ta Allah asara muke yi, kullum ta Allah Kabiru baya muke komawa. Mu ne a gaba, amma muna ji muna gani saboda mugun halin iyayen gidanmu, rashin adalci irin na iyayen gidanmu, rashin girmama dan adam irin na iyayen gidanmu wasu daga ciki, rashin haɗa kan al'ummar jihar Kano irin na shugabanninmu da masu kuɗinmu da malamanmu da 'yan siyasarmu da sarakunanmu da manya-manyan shugabanninmu da ƙungiyoyinmu Muna ji muna gani a jihar Kano an rasa uban da zai ce a bari, an rasa uban da zai ce a yi. Garin ku duk da ba babba, wannan gari babu gari. Duk gidan da ba babba, wannan gida ya babu ya lalace. Ko a gargajiya idan za mu neman aure ce ake yar wace, so ake aje yar manya ce ko yar ƙananan mutane.
A idan in da kuɗi ya zama kenan babban gida, ko ya tsarin babba yake?
A'a, ai mu a tarbiyya so ake a samu yadda za ta ji magana wadda iyayenta suke mata faɗa, ba ai zanen unguwa sai na dawo ba. Duk inda muka ga gida a da can ma, in gida ba a tsari, yarinya za ta fito, uwarta ta fito, kowa ya tafi gidan biki a tare a kiɗa a karya rawa. Wannan yar ba za ta auri ba wannan yar a wannan garin, sai dai a kai ta kalarta. Amma yanzu kaga muna ji muna gani, kowa yana zaune kara zuba a jihar Kano, sai kallon ma ake kawai ana mana dariya. Wannan ya ce ga Kano nan yadda ta zama, ka je wani gari sallah ka ji liman yana huɗu ba, ka je wani guri ka ji ana misali da Kano, ka je mashayin shan shayi daga nan har Lagos sai ka ji ana maganar Kano kaza, Kano kaza, Kano kaza. Wannan lalacewar ta kai lalacewar da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dubu wannan jeren da muka yi, dubu wannan zaɓen da muka yi, yau ya tashi a huhun ma a hu, gashi nan ministan shari'a da kansa ya fito ya gaya duniya zaɓe na ƙananan hukumomi a Najeriya in dai ba a bada wata 6 ba aka yi zaɓen, wannan zaɓen sunansa rushashe. Ai ko ba da Kano yake ba, ko da wa yake, duk ya kira Najeriya. Wallahi saboda Kano aka yi wannan maganar. Wallahi ka ji na rantse maka Kabiru, saboda jihar Kano aka yi wannan maganar. Kuma an yi wannan maganar ne daga wasu shugabanninmu daga Kano suka je suka bada sanarwa. Yau wata 2 aka yi zaɓen nan ba a kwanka nan ba, suka ce wannan zaɓen ga yadda aka yi shi. Wannan ita sanarwa ta shafi ko ina, amma ina tabbatar maka saboda Kano aka yi sanarwa. Yanzu ina amfanin wannan zaɓen, ina amfanin?
Akwai wani sabon ciyama aboki na lafto bashi dan an sha fati da walima, an yi burede, an sha ali biri, yanzu ya kenan?
To tun sannan ya kamata ma a cire shi, tun sannan ya kamata a bada sanarwa an kore shi, inda doka ake bi. Ka je ka ɗauko bashin ga zaman ka ciyaman, ka zo kai burede ka sha lemo, garin ku ne, kuɗin ka ne, kayan ka ne, na ka samu miliyan 20 ɗin. Kaga tabbatar kenan ya gano gonan naki, ya gano fulote zai yanka, ya gano filayen jama'a, ya gano haraji, ya gano son zuciya, ya gano babakere, ya gano taɓargaza da kwashe da mu ɗebe mu kasa. Wannan ita ce karka da karka rage. Wannan ba shugaba bane, bai kamata ya zama shugaba.
Wannan ai Kamata ta yi a gode mutumin da ya tara mutane ciyar da su a irin wannan karni.
Da bai ya tara mutanen ya ciyar da su da nomansa ko da gonarsa?
Kaga Kabiru, ba hakinsa bane, tun da lahira shi za a tasa ya biya.
Kabiru, ni ba ruwana, ma dan aljanna ne, Allah ya kai mu gaba ɗaya. Amma dai ina ba da shawara cewa Kano mu tashi mu gyara. Yanzu dai kaga kullum mu ne muke komawa baya. Duk lalacewar da ake a Najeriya babu irin ta Kano a siyasar Najeriya. Gaba da fituna da rigingimu ga sunan kullum sai a raya, har gadarwa muke yi, wani in bana nan wani karka yadda da wani, wani ko ina nan karka yadda da wani, ko bana nan wani masoyinka ne. Wannan ya wanka ya tafi nan gidan wannan ije isoki wancan, wancan i wanka ya je gidan wancan isoki wannan. Karka yadda da wani baya kaunarka, abokin wani ne, yaron wani ne, wani ba masoyinka bane, wani makiyinka ne, ya taba hudda da wani, komai dadewa wani ba zai maka alkhairi ba, hari zai maka wani baka, karka yadda da shi. Kenan mun waye gari ita ce sana'ar yan siyasar Kano, ita ce raba su, ita ce aikin su. Duk abin da muke faɗa faɗa muke kawai, suna jin mu ba ruwan su. Akwai wanda ya taba gaya min a baya lokacin Ganduje ana hayaniyar nan ta Kwankwasiya, ina ta a bari a bari, sai ya Garba ga Allah kanka kake yi, mu ba rigima ba me za mu samu? To irin wannan ba su ne yanzu a gaba, su suke faɗa a yadda, su suke ba da shawara a karɓa, su ne suke cewa a yi a yi, su suke cewa a bari a bari. Idan ka raba guri ma suka ga kana huɗa da wani babba, su za su ce ka kiyaye wani, saboda sun san za ka gaya mar gaskiya. Duk wani mai faɗa gaskiya, ina gaya maka, inda ya bi shugaba wani iri ko ya bi mutane, duk wani mai mulki sai an je an gaya masa ka kiyaye wani, kar ka yarda da wani, wani munafiki ne, wani kaza, kar zama inda zancen yake fitowa. To rayuwa ce ga ta nan ba kai ba gindi ba daɗi, sai mu zungura nan mu zungura can. Yanzu da muna ji muna gani yadda siyasar ta zama. Yanzu APC tana nema ta kama wuta, a ita Kwankwasiya ita ma ta daɗe da kama wuta.
A ina ruwan APC da wuta, ta ina za ta kama, ina fetur
Na rasa ma wadda irin siyasa za a yi bana a Najeriya, jihar Kano gidan wa ma za a je a yi siyasar oho. Na rasa ma hauka iri iri da taɓargaza ga ta nan iri iri, barjar Kabiru ba kai ba gindi. Kawai ka je ka sai
A tabbata kira APC ruwa ruwa, babu ashana, babu fetur a cikin APC, kana wuta za ta kama.
Kabiru, ka je ka Kabiru, ka nemi taki, ka nemi Fulani su baka taki, ka kai taki gona ka jira damuna kwaram. Amma siyasar Kano sai Kano, dan Kano sai Kano. Abun kunya yana nan muna zuba shi. Mun yi zaɓen mu local government 44, Kwankwasiya ta cinye. To abin musu kayan su mana, abin su abin su. Ni ba korafi nake ko a bari ko ka a bari ba, amma dai Kano ce take asara, ko ba Kano ce take asara ba, Kabiru?
A yan Kano daidai bai na ruwan Kano, ita tana da
Ai mutanen Kano su ne Kano, mutanen Kano su ne asalin Kano. Idan talakan Kano ɗaya ya cutu, Kano ta cutu. In mai kuɗin Kano ɗaya ya asara, Kano ta yi asara. Muna ganin girman jihar Kano da ƙabilunmu da addininmu da rayuwarmu da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗin da muke yi, ba za mu daina ba. Saboda haka Kano Kano ce, ko ai rasa a Kano.
Wato rikita ta rikita, mace ta kada miji da wannan zaɓe.
Ai ba ma miji ta kayar ba, ta karya miji ne.
To.
An san ta kada miji ma ƙaramin aiki ne wannan, mace ta karya miji dai. Ba sai an ta kada shi ba ta yi zai tafi nema ba, amma an ta karya shi fa ai sai jiya ko?
Gaskiya ne.
Rikita rikita kenan, mace ta karya miji, Kabiru, ba mace ta kada.